Sashen kula da lafiyar ƙwaƙwalwa na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya tabbatar da cewa kowace daƙiƙa 40 mutum guda na kashe kansa a faɗin duniya. Sashen ya bayyana haka ne yayin bikin ranar lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya da ake gabatarwa a dukkan ranar 10 ga watan Oktoba, wanda taken na bana ya mayar da hankali akan masu kashe kansu. Dr. Aminu Shehu Ibrahim na sashen kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ya ce sun yi tattaki a dukkan sashen gudanarwa na asibitin domin faɗakar da sauran ma'aikatan cewa idan sun samu waɗanda suke yunƙurin kashe kansu, to kada su yi gaggawar sallamar su.
Ƙara lafiyan ƙwaƙwalwa da kuma kare kisan kai da yake faruwa a tsakanin al'umma.
Ya kuma ce a rahoton da hukumar lafiya ta gudanar ya nuna cewar akalla mutane miliyan 1 ne ke kashe kansu a faɗin duniya a kowace shekara, wanda hakan ya nuna cewa zai ninka a nan gaba zuwa miliyan 1.500.
To bisa ga misali, kamar ita hukumar lafiya ta duniya ta ba da adadi na cewa kowane shekara mutane kimanin 800,000 zuwa miliyan 1 suna kashe kansu. Saboda haka idan aka yi aiki da wannan kisasi na majalisar na ƙungiyar lafiya ta duniya, yana nuna cewa kowane sakan 40 mutum guda yana kashe kansa. Kuma a cikin wannan mutum guda ɗin akwai mutum 20 zuwa 30 wanda suka yi ƙoƙarin kashe kansu amma ba su kashe kan nasu ba.
Ya kuma ƙara da cewa kashe kai yana da alaƙa ne da taɓin hankali, a don haka ya umarci al'umma duk mutumin da ya yi yunƙurin kashe kansa a kai shi asibiti domin duba lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Wakilin Tijjani Adamu ya bayyana cewa sashen ya kuma ce a shekarar da ta gabata sun samu rahoton mutum guda wanda ya kashe kansa, yayin da a shekarar bana mutane takwas ne suka kashe kansu a faɗin jihar Kano. Mai rahoto Zainab Abdulrahman.